Masu kallon mu, barkanmu da sake saurara cikin labaran mujallar Matashiya tare da ni Ahmad Haisam. A yau muna 2 ga watan Afrilun 2020. Ga cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da fitar da tan 70,000 daga ma'adanar hatsi ta ƙasa da raba mabukata a ƙasar nan. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin shugaban ƙasa akan yaƙi da cutar COVID-19, Boss Mustapha, shi ne ya sanar da hakan a Abuja yayin jawabi karo na uku na PTF a ranar Laraba. Kamar yadda ya ce, tan 60,000 sau dubu na hatsi za a raba wa jama'ar jihohin birnin tarayya Abuja da Lagos sai jihar Ogun. Sauran tan 10 sau dubu ɗin kuwa za a raba ne ga mabukata da ke sauran jihohin Najeriya. Boss Mustapha ya ƙara da cewa PTF ta haɓaka dokoki da sabbin tsare-tsare yayin rufe jihohin nan waɗanda za su zagaye ƙasar nan ta hannun cibiyoyin tsaro. Idan za mu tuna, tun a ranar Lahadi ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin rufe jihohin Lagos da Ogun tare da babban birnin tarayya Abuja. Hakan ta faru ne kuwa don hana yaɗuwar cutar coronavirus a ƙasar Najeriya. A nan kuma, sakamakon gwajin cutar coronavirus da aka yi wa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje tare da matarsa Dr. Hafsa Abdullahi Ganduje ya nuna cewa ba sa ɗauke da cutar. Babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan Abba Anwar shine ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewa gwamna Ganduje ya roƙi al'ummar jihar Kano da su ci gaba da ɗaukan matakan kiyaye kai daga yaɗuwar wannan cuta kamar yadda jami'an lafiya suke ba da shawarwari. Ya kuma yi godiya ga jami'an da aka kafa don yaƙi da cutar a faɗin jihar Kano don ganin an daƙile ɓullar cutar baki ɗaya a faɗin jihar. Da ƙarshe gwamnan ya kuma yi godiya ga da Allah da ya kare jihar Kano daga ɓullar wannan annobar cutar coronavirus a faɗin jihar. A nan ma dai hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana cewa an kawo mata gawar wani mutum da ya rasa ransa ɗan asalin ƙasar Nijar wanda ya taho daga garin Abuja zuwa Kano. Babban kwamandan hukumar ne Muhammad Harun Ibn Sina ya tabbatar da hakan a lokacin da yake ganawa da manema labarai a jiya. Sai dai kwamandan ya bayyana cewa ba su taɓa gawar ba har sai da suka sanar da jami'an tsaro na 'yan sanda tare da jami'an lafiya don bincikar sanadiyar mutuwar tasa.
Wannan yanayi da muke ciki, aka ce eh, haka dai yanzu ga ta nan. Sannan ga wannan tawa shi wanda yake ɗin nan ɗan Kano ne ko ɗan ina? Ka ce a'a, ai ɗan Nijar ne. Menene biyo? Suka ce ai hanya ce ta biyo, kuma kafin ya ƙaraso nan Allah ya masa rasuwa. To bisa ga yanayi da ake ciki a irin na yanzu, don haka wannan ce ta sa muka taɓa wato jami'an lafiya, kuma muka taɓa wato jami'an 'yan sanda domin su shigo cikin wannan lamari, musamman ma a yadda ake kai kawo ɗin nan yanzu na fama da irin wannan ciwuka. To wannan ce ta sa muka ga cewa za mu taɓa kowane ɓangare suka zo, kuma alhamdulillahi muka tattauna yadda na yi muku bayanin nan, haka su muka tattauna da su. A ƙarshe dai aka yi umarni da cewa ga wannan gaba ɗaya a ɗauke ta a tafi asibitin Nasarawa da ita, a je a yi bincike a kanta.
Ya kuma bayyana cewa an yi masa gwaje-gwaje don a tabbatar baya ɗauke da cutar coronavirus a tare da shi.
Wanda alhamdulillahi da ni da kwamishinan lafiya muka fita muka je har inda aka ɗauki gawan nan aka kai, muka tabbatar cewa an yi gwaji, don mun shafe sama da awa 2 sai da aka yi duk irin gwaje-gwajen da za a yi a kan gawar, aka tabbatar ba ta da ɗaya daga cikin alamomi na wannan ciwo na corona. Sannan su waɗanda suka yi ta'amuli da ita su ma aka gwaggwada su don dai a ƙara samun kuɓuta. To wannan shine a yanzu zancen da muke yi, mun fitar da sakamakon cewa mutanen nan wato lafiyar ta ga wannan ba ta da ɗaya daga cikin alaƙar abin da ake faɗa ta hanyar ba da sanarwa ta wato su jami'ai na lafiya.
Da ƙarshe Ibn Sina ya bayyana cewa har yanzu gawar tana can asibiti ana ci gaba da gwaje-gwaje a kansa tare da waɗanda suka yi mu'amala da shi. Wasu mahara ɗauke da makamai sun yi awon gaba da wasu 'yan ƙasar China a jihar Ebonyi a jiya. Lamarin da ya faru ne a garin Ishiagu da ke ƙaramar hukumar Ivo na jihar Ebonyi. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa maharan sun sace 'yan China ne su uku, daga bisani suka sako ɗaya daga cikinsu. Kwamishinan 'yan sandan jihar Owosola Awotunde shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an sace 'yan China ne da ke aikin haƙo ma'adanai na kamfanin Greenfield. A cewar sa, waɗanda aka sace sun haɗa da Shen Gumse da Mao Zimin. Ya kuma tabbatar da cewa rundunar 'yan sanda tana ƙoƙari don ganin ta ceto su cikin ƙoshin lafiya.
Masu kallon mu, kuna sauraron labarai ne daga nan ɗakin yatsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku tare da muhawara akan lambar waya 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya tafka muhawara da kuma bayyana ra'ayinku akan lambar waya da muka bayyana. Labaran zai ci gaba bayan mun karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
Matashiya.
Matashiya. Matashiya.
Matashiya.
Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. A nan ma biyo bayan samun rahotanni da ke nuna cewa an samu ɓullar cutar nan mai sarƙe numfashi wato coronavirus a kurkukun jihar Kaduna. Ƙungiyar Shi'a ta Najeriya ta koka kan halin da shugabanta Ibrahim El-Zakzaky ya shiga. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta bakin mai magana da yawunta Ibrahim Musa, wanda ya ce za su tuhumi gwamnatin tarayya muddin wani abu ya samu shugaban nasu a kurkukun ta Kaduna. A cewarsa, Aikin gwamnatin tarayya ne ta kare dukkanin mazauna gidan yari, musamman bayan samun ɓullar cutar coronavirus a gidan yarin ta Kaduna. Kakakin ya bayyana cewa an samu rikici a gidan yarin Kaduna, inda gwamnati ke ci gaba da riƙe Sheikh Ibrahim Zakzaky da matarsa Zinatu. Daga ƙarshe ƙungiyar ta yi kira ga gwamnati da ta gaggauta sakin Zakzaky tare da matar tasa. Hukumar da ke hana yaɗuwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta sanar da cewa an samu ƙarin mutane 12 da suka kamu da cutar coronavirus sakamakon gwajin da ya fito a ranar Laraba. Waɗanda suka kamu sun fito ne daga jihohin Osun da ke da mutum 9, yayin da jihar Edo ke da mutum 2, sai jihar Ekiti da ke da mutum 1. Jimillar waɗanda suka kamu a Najeriya sun kai mutum 151, haka kuma mutum 9 sun warke yayin da guda biyu suka rasu. Shugaban hukumar NCDC ya tabbatar da cewa an kafa sabbin wuraren gwajin cutar a wurare da dama a ƙasar nan, saboda haka za a samun mutane da dama da za a yi wa gwaji a yanzu. Sannan kuma yanzu ana bi gida-gida ne domin duba 'yan uwan waɗanda suka kamu ko kuma suka yi cuɗanya da waɗanda suka kamu da cutar. Za a iya samun ƙarin yawan mutane da suka kamu da cutar a ƙasar nan, ganin yadda gwamnati ta mai da hankali wajen gano waɗanda suka yi cuɗanya da waɗanda suka kamu da cutar. A jawabin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa 'yan Najeriya a ranar Lahadi, ya ce gwamnati ta saka dokar garkame garin Abuja da Legas na makonni 2 har sai an kammala yin gwajin waɗanda ake zargi sun kamu da cutar. To yanzu za mu leƙa ƙetare, inda ma'aikatar kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya ta yi kira ga ƙasashen duniya da su dakatar da karɓar kuɗaɗen aikin hajjin bana daga hannun jama'a. A saƙon da ministan ma'aikatar aikin hajjin da umara ya wallafa a shafinsa na Twitter, ministan ya ce mahukunta sun yanke wannan hukunci ne a dalilin ɓarkewar cutar coronavirus da ya karaɗe duniya. Ya kuma ce dole sai an dakata tukunna zuwa ga abin da hali zai yi. Bayan haka kuma ma'aikatar ta ce Saudiya ta mayar wa da duk wanda ya biya kuɗin bizar umara na bana zuwa ƙasar. Sannan kuma duk mutanen da suka maƙale a Makka sakamakon dokar ƙanƙame ƙasashensu za su ci gaba da zama a ƙasar, kuma za a ci gaba da ba su kulawa ta musamman har zuwa lokacin da ƙasashen nasu za su buɗe filayen jirgin su a maido da su gida. Ƙasar Saudiya na daga cikin ƙasashen da suke fama da cutar coronavirus, duk da dai suna ta ƙoƙarin ganin cutar bai karaɗe ƙasar ba. An dai rufe masallatan ƙasar banda masallacin Harami da na Madina domin gudun kada cutar ya kai ga waɗannan garuruwa. Bayan haka an rage yawan mutanen da ke ɗawafi a Makka domin daƙile yaɗuwar cutar. To da haka muka kawo ƙarshen labarin. A madadin dukkan wanda suka taimaka don ganin labarin ya zo gare ku, musamman jagoran gidan Abubakar Murtala Ibrahim, ni Ahmad Hassan na karanto nake cewa kasance da mujallar Matashiya a koda yaushe. Sai an jima.